من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Kada mu manta, yau muna 20 ga Ramadana ne, hijira shekara ta 1442. Daren da ke gaba gare mu insha Allah shine daren 21. So yana cikin dararen da ake kyautata tsammanin mai iya yiwa su zama dare na Lailatul Qadr. Allah ta'ala ya babu ikon dacewa. Ibadunmu a wannan wata mai albarka Allah ya amsa. Addu'o'in da muke a wannan wata mai albarka muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Jarrabawa da muke ciki a ƙasar mu Najeriya ta ɓangarori da dama wanda ya shafi tattalin arziki, tsaro da makamantansu, muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa mana. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala ya ƙara wa ƙasar mu arziki wanda yake mai albarka. Dukkan wasu waɗanda suke tada ƙayar baya, Allah ta'ala ya shirye su. Waɗanda ba masu shiryuwa ba ne, Allah ta'ala ya taƙaita fitinar a kansu, ya kare kuma sauran bayi daga gare ta. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan wani alheri da yake ba wata al'umma, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu a Najeriya. Dukkan wani sharri ko bala'i ko fitina da yake tunkuɗe wata al'umma, muna roƙon Allah ta'ala ya tunkuɗe shi daga Najeriya. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa na Alhayyu Alƙayyum ya amsa mana waɗannan addu'o'i. Muna ƙara roƙonsa da sunansa na Alhayyu Alƙayyum, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Muna ƙara roƙonsa da Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ya amsa mana. Daɗi da wannan, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya ji ɗan 'ya'yanmu da zuriyarmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gama mu da dukkan alherin duniya da lahira. Yau da ikon Allah za mu tashi a 20 ga watan Ramadana, hijira shekara ta 1442. Mun kammala 10 na marmari, mun kammala dab da kammala 10 na wuya ko? Muna dab da kuma 10 na ɗokin sallah. Watakila kun manta da wannan waƙa. 10 na marmari, 10 na wuya, 10 na ɗokin da ne muna yin ta.
To yanzu mun gama 10 na marmari, insha Allah muna dab da kammala 10 na wuya, sannan kuma za mu shiga 10 na ɗokin sallah. To Allah ta'ala ya sa a yi sallah a cikin albarka da alheri. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu, kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon cin kaji ba tare da an samu matsalan bacin ciki ba. Saboda daman ƙaramar sallah sallar kaji ne ga wanda Allah ya bashi, wanda bai da hali muna roƙon Allah ta'ala gabanin lokacin Allah ya buɗa masa ya samu kazar da zai yanka a sallah. Wanda kuma suke da hali da Allah kuma kar a manta da wanda ba su da hali. Idan ka je sayan kajin ka bincika, ka tambayi uwar gida ko iyali, da Allah wani akwai alaman ya saya? A'a, suna cikin jarrabawa. In ka sayi uku a gidanka, da Allah sai ka saya mar ɗaya ko biyu. Mu yi ƙoƙarin making wannan sacrifice. Duk abin da ka saya na sallah, za ka samu aƙalla mutum ɗaya da yake da buƙata, ka saya mar kwatankwaci ko iya gwargwadon buƙatar gidansa. In muka yi wannan, insha Allah ta'ala za mu samu mutane da dama farin ciki a kwanakin sallah. Kuma yana cikin mafi girman ibada shigarwa mumini da farin ciki, ka gaya masa wani abin da zai ji daɗi a rayuwarsa. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. In akwai tambayoyi sai mu fara da su ko? Bismillah. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah shi taimaki malam tare da Alaramma ya ji kan mahaifa. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta ita ce, malam, menene fassarar wannan addu'an da kake fara yi kafin ka fara tafsiri? Kuma nakan ji da yawa daga cikin malamai su ma suna yin ta kafin su fara. Wato ina ji addu'ar da ake cewa al-khutbatul haja kenan. Ita ba addu'a ba ne, khutuba ce, sunanta al-khutbatul haja. Shine innal hamdalillah nahmaduhu da kuma ayoyi guda huɗu a cikin surori guda uku. Wannan asalinta ta zo a cikin hadisi cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yawan karanta ta a lokacin da yake addu'o'insa, a lokacin da yake khutuba tasa afwan. Hadisin yana cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi, hadisi na 1105, cewa Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-khutbata fil hajja. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance yana karantar da mu khutubar haja, wato khutubar biyan buƙata a cikin dukkan al'amura. Ita khutuba ce kamar yadda hadisin ya zo na Tirmizi na 1105, ana karanta ta lokacin khutubar Juma'a, ana iya karanta lokacin khutubar Idi, ana iya fara lokacin karatun addini, tafsiri ko ta'alim da ita. Sannan a ka'ida in za a daura aure ma da ita ake yi. Ita ce khutbatun nikah. In an zo za a daura aure ana sha'awa a karanta wannan khutuba din. Tana fara da innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu zuwa ƙarshe. Bayan an je wannan gaba sai a ɗauko aya ɗaya a cikin Suratu Ali Imran ko ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Aya ta nawa? Aya ta 102 a Ali Imran. Sai kuma a ɗauko aya ta biyu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Wannan kan nima na sani. Suratul Nisa aya ta farko. Bayan nan kuma sai ya ƙara ayoyi guda biyu a cikin Suratul Ahzab, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Waɗannan ayoyi biyu suna cikin Suratul Ahzab, sai ya karanta su, aya ta 70 da ta 71 sai ya karanta su. So wannan ita ake cewa al-khutbatul hajja. Ana yin ta a khutubar Juma'a, a fara da ita khutubar Idi, lokacin tafsiri, lokacin ta'alim, lokacin daura aure, duka ya tabbata cewa fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi yakan fara da ita. Idan mutum bai yi ta bai wata bai yi laifi ba, ba za a ce ya saba wa Allah ba, amma sai dai ya rasa ladan aiki da ita.
So shi yasa yana da muhimmanci mu riƙa aiki da ita. Wannan yasa Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya rubuta littafi, ya kawo dukkan hanyoyin hadisin da sunansa Al-Khutbatul Haja, shine littafin. Yayi magana akan hanyoyin isnadin da ingancin su da wuraren da aka samu fiyayyen halitta yana aiki da wanda suka yi koyi da shi yan baya da makamantansu. Wannan ya zan ka ɗauki dukkan takardun Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, kashi 99 cikin 100 za ka ga an fara da Khutbatul Haja. Kuma saboda mu samu albarkan abin da fiyayyen halitta yayin shi yasa muka dage muke yi, saboda akan koyi da shi ne Allah zai tambaye mu. So muna sha'awar mu dace da cewa Allah ta'ala ya ce, Isa, kayi koyi da fiyayyen halitta a ɓangare kaza, an baka lada kaza. Allah ya ba mu ikon yi don neman yardarsa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Allah ya karɓi ibadunmu, amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya gafarta wa iyayen malam, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, mijina ne ya rasu, nake so a faɗa min abin da yake kaina na shari'a a yayin takaba. Kuma malam, a yi wa mijin nawa addu'a da mahaifiyata da 'yan uwana musulmi, sannan Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, na gode. To muna miki ta'aziyya na rasuwar mijinki, kamar yadda fiyayyen halitta ya karantar da mu ake ta'aziyya da cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Na Allah ne abin da ya bayar, na Allah ne abin da ya ɗauka. Sannan kowanne a cikin mu a wurin Allah yana da ajali. Allah ya girmama ladanku, ya kyautata ta'aziyyarku, ya kuma gafarta wa mai gidanki da ya rasu. Wannan ita ce ta'aziyyar mu zuwa gare ki, baiwar Allah. Na biyu, al'amarin takaba, abin da ke kanki idan ba ki da juna biyu, wanda shine mafiya yawan mata suke takaba, shine wata 4 da kwana 10, kamar yadda Allah ya ce walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Wannan ban a cikin Bakara aya ta 234. To kaga a nan Allah ya bayyana waɗanda yutawaffawna ake barin su bayan mazan sun rasu, suna zama ne wata 4 da kwana nawa? Da kwana 10. So da haka abin da ke kanki kenan. Idan kuma aka wayi gari ya zama kina da juna biyu, sai ki koma cikin Suratul Talaq, ga aya ta 3 ga ta 4 da sun yi bayani a kai. Misali, wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'ana hamlahunna. So sai ki ɗauko wannan, kina da ciki, in kika haihu kin kammala takaba. Sannan ladubban yin takaba kuma na rasuwar miji, akwai hadisai da dama, amma mashhurin hadisi da yake da hanyoyi da yawa, akwai hadisi na Muslim rahmatullahi alaihi, riwaya na Ummu Atiyya radiyallahu anha, hadisi na 2739 a cikin Sahihu Muslim, da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya karantar da mata yadda ake yin takaba. Daga ciki ya gaya musu babu sanya kaya mai launi kala daban-daban, wato ado ba a so. Ana so ki sanya kaya da yake kala ɗaya ko fari ko abin da ya kama da wannan. In ma yana da wani kala, to kada ya zama kayan ado ne. Na biyu, ba a so ki sanya turare, sai dai idan lokacin da yake kusa da tsarkinki ne kuma akwai hamamin da ba kya sha'awan wani ya ji, to a nan ana iya yi saboda larura. Na uku, ba a so ki canja gidan da mijinki ya rasu ya barki, sai dai akwai matsala. In miji ya rasu a gida ya barki, ana ake so ki takaba, sai dai akwai damuwa, ko gidan ya lalace, ko ba wani namiji da zai tsaya a kanki, ko akwai matsalar tsaro, ko ba mai kula da ke, ko kuma babu abinci. To in akwai larura za ki koma wajen yan uwanki. Amma in dai wurin da ya rasu ya barki ba matsala, to a nan ake so ki takaba ki kammala. Sannan na huɗu, ba a bukatan yawan hira, ana so a shagalta ne da yi wa Allah ta'ala biyayya da yin istighfari da komawa zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Kuma ba a fita a gida sai da tsananin buƙata. Duk wani abun da wani zai iya miki a waje, to ba a buƙata ki je waje ki yi, har sai an waye gari wani abu ne da dole sai da kanki, kamar ganin likita, wanda wani ba zai je ga likita on your behalf ba. Kina so a je a auna ki, to a nan kina iya zuwa ke da kanki. Waɗannan su ne irin ladubba da aka kawo a cikin wannan hadisi da kuma sauran hanyoyin hadisi ɗin ga wacce mijinta ya rasu. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, ya yafe masa. Idan kina da buƙatan aure nan gaba, Allah ta'ala ya haɗa ki da salihin miji. Idan ba ki da buƙatan aure, muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa ki da mijinki a gidan aljanna ta Firdausi, a sake yin wata sabuwar rayuwa wanda babu ƙarshe gare ta. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 20 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1442. Kamar yadda na faɗa, muna cikin Suratu Ali Imrana, sura ta 3, Daga cikin jerin gwanon surorin Qur'ani daga sama, daga Fatiha sai Bakara sai Ali Imrana. Jiya da ikon Allah mun je ƙarshen aya, amma mun yi ɗan ƙaramin kwanan jeji saboda ayar da muka tsaya a kanta da ta gaba da ita a haɗa suke. Idan zan tuna aran ma yau za mu tashi kan aya ta 15 ne, in kuma na kuskure sai ka tashi inda za mu fara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya ce kul, ka ce musu, a unabbi'ukum, shin zan ba ku labari, bi khairin min zalikum, da mafi alheri fiye da waɗancan? Lilladina taqaw, ga waɗanda suka yi taqawa. Allah ta'ala ya sa ni da ku a ciki. Inda rabbihim, a wurin mahalicinsu Allah, jannatun, suna da aljanna kala kala, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙarƙashin aljanna din ƙorama ke gudana kala kala, khalidina fiha, za su dawwama a ciki, wa azwajun, suna da mata ko abokanan zama, mutahharatun, wanda suke tsarkakakku, wa ridwanun min Allah, kuma akwai yadda daga wurin Allah gare su, wanda wannan yadda daga wurin Allah ma yafi aljanna din. Wallahu, shi Allah, basirun, mai gani ne, bil ibadi, ga bayinsa. Wannan aya ta 15 na da alaka da aya ta 14 da muka yi darasi jiya a kanta, ita ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayatid dunya, wallahu indahu husnul ma'ab. A wannan aya ta 14 Allah ta'ala ya bayyana mana abin da aka ƙawata wa mutane son sha'awa na mata da ‘ya'ya maza, mafiya yawa sun fi son maza ba mata ba, da son tara zinare da azurfa da kuma mai da dawakai, wal an'am wal harf. Abubuwa guda nawa? Akalla dai abu guda takwas ne aka kira a ayar nan. Guda bakwai. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i ɗaya, mata, wal banin, ku irga tare da ni, wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth. Sune guda bakwai da Allah ya kira, ababen da aka zayyana wa mutane da kuma ƙaunarsu da son su. Mai imani ya neme su ta hanya mai kyau, ya more su ta hanya mai kyau.
Mara imani ya neme su ta mummunar hanya kuma ya sarrafa su ta mummunar hanya. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. To waɗannan su ne duniya, ababe guda takwas ɗin nan da aka, bakwai ɗin nan da aka kira, da kuma irin na zamani da ya zo yanzu. An ce doki, to sai ka hada da keke da mota da mashin da jirgin sama. In an ce zinare da azurfa, sai ka hada da dukkan nau'in kuɗin duniya. To waɗannan su ake cewa duniya. Allah ta'ala ya ce kul, ka ce musu, wannan umarni ne zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a unabbi'ukum, a unabbi'ukum, da tambaya aka fara, shin na baku labari? Kalmar a ɗin nan lil istifham ne. A unabbi'ukum, kuna son baku labari? Allah ta'ala yakan fara magana Qur'ani ga masu imani ya ce kuna so in baku labari, saboda tanbihul mukhatab, dan a tuna a ja hankalin abokin zance. Misalin ta shine kamar da ya ce ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, cikin suratul Safi aya ta 10. Kaga misali irin wannan ne. Shin ku masu imani kuna son in nuna muku wani kasuwanci da zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi? To tambaya ake, amma don a ja hankalinka ne ka nutsu, saboda abin da aka tambaye ka kace kana so ka ji aka gaya maka ya fi shiga jikinka. Ko da sarkin garin ku ya kalle ka ya ce zo, kana so in baka labarin abin da idan kai a garin nan za ka yi nasara? Cikin sauƙi za ka ce ranka ya daɗe mai martaba, ina so. Ranku ya daɗe, na gaba da haka. To wannan kuma sarkin sarakuna ne faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala. Qul a unabbi'ukum, shin kuna so in baku labari? Kalmar unabbi'u daga kalmar annaba'u ne. Annaba'u kuma shine al-khabarul azim, kamar da Allah ya ce amma yatasaalun anin naba'il azim cikin suratul Naba aya ta farko da ta biyu. To an ce annaba shine al-khabarul azim, labari mai girma, kuma alhamun, mai muhimmanci. Duk labarin da bai da muhimmanci ba a ce masa annaba'u, sai a ce masa kawai alkhabar. Amma kaji an ce annaba, to girmansa da muhimmancinsa ya kai iyaka. To a nan tun da Allah ya ce hal unabbi'ukum, sai mu gane muhimmancin labarin babba ne. Shi yasa Allah ya ce unabbi'ukum, bai ce a ukhbirukum ba, bai ce qul a ukhbirukum ba. Shi yasa kuma aka ciro daga nan, aka cire sunan annabi daga annaba'u ne, saboda annabi ya zo da babban labari muhimmi. Saƙon annaba babba ne, shi aka ce annabi, ba a ce al-mukhbir ba. In ka ce al-mukhbir, shi ma mai ba da labari ne, amma mai yiwa labarin ma tatsuniya ne. Amma duk da kan ce annabi, to labarin babba ne kuma muhimmi ne. Menene muhimmancinsa? Karɓar labarin tsira ne yadda labarin halaka ne. Mafhum? Tayyib. Don haka qul a unabbi'ukum, shin ba zan ba ku labari ba? Mu ake gayawa, mu wa kenan? Waɗanda muka ce mun yi imani da Allah. Bi khairin, da mafi alheri, min zalikum, fiye da waɗancan ababe guda bakwai da aka gaya muku. Hubbu shahawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Ba za mu gaya muku wanda ya fi su ba, akwai abin da ya fi su alheri. Allah ta'ala ya ce lilladina taqaw, ga wanda suka yi taqawa. Taqawa an taf'al ta'ata Allah ala nurin min Allah tarju thawaballah, wa an tatruk ma'asiyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Babu wata kalma a Qur'ani da Allah ta'ala ya gwama dukkan alherin duniya da lahira a jikinta kaman kalimatu taqwa. Duk Qur'ani in ka bi, babu wata kalma guda ɗaya da za ka gani da in mutum ya yi riko da ita dukkan alherin duniya da lahira zai samu, ba kaman kalimatu taqwa. Shi yasa Allah ya ce lilladina taqaw, ga wanda suka yi taqwa, inda rabbihim jannatin, inda rabbihim jannatun, a wurin mahalicinsu akwai aljanna kala-kala. Wannan indan ana kiranta sunanta a Larabci indiya musharrifa, wa hiya musharrafa aidan. Wato an ce indiya tana nufin falala ne. Yanzu misali mai martaba sarki ya ce ka je kaza, in ka dawo a wuri na akwai kyauta ta musamman gare ka, sai ka zo ka same ni. Ai kyauta da mai martaba sarki ya ce zai baka, ai zai sa ka riƙa shauki da ya ce a wuri na, to a wurin nan indiya ne a wurin sarkin. To shi fa adan Allah bai ce wai zan ba mala'iku su baka ba, sai ce inda rabbihim, a wuri na kyautar su take. Mun fahimci girman magana? Shine inda rabbihim, a wurin Allah ta'ala take. Su suwa kenan? Masu takawa. Shi yasa malamai suka ce kyautan da Allah zai musu shine saqaful arshi.
Suna da mataki wajen zama ƙarƙashin al'arshi.
إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Wannan misali na arama ya dace, zai zama cikin Suratul Qamar aya ta 54 da 55, kuma shine ƙarshen sura. Allah ta'ala ya ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Masu takawa a lahira suna cikin aljanna ne da kuma ƙorama kala-kala. Sai ce ne fi maq'adi sidiqin, a wurin zama na gaskiya, shine wurin wa? Wurin Allah. Yace inda malikin muqtadir. Ai kai ka san maganar babba ce. Fi maq'adi sidiqin, kuma inda malikin muqtadir. Waje ne da babu cuwa-cuwa, gaskiya ne, kuma a wurin sarkin sarakuna Allah mai iko. In ya ce ayi dole ayi. Abinda ba hashi ke cewa wai dole gyaɗa ta yi mai in take ta sha matsa, shine wurin Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya ce inda rabbihim, shine Indiya din. Kaga innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin, kuma sai ya ce muqtadir. To wannan shine Indiya. So haka lilladina taqaw inda rabbihim, a wurin mahaliccin su Allah, suna da mai jannatun. Asalin kalmar jannatun da Larabci shine albustanul kabir almuthmir, lambu mai girma mai 'ya'yan itatuwa, amma kuma sai zama shine sunan aljanna. Kuma aka ce jannatun sai aka kawo shi a jam'i, ba a kawo shi singular ƙwaya ɗaya mufrad ba, sai aka ce jannatun a matsayin jam'u muannathis salim. So da in aka ce abu jam'u muannathis salim ne aka kawo, to mafi kankanta ya kai uku zuwa huɗu, biyar, shida ko nawa zai zama. Don a Larabci ƙwaya ɗaya sunansa mufrad, singular. Biyu a Larabci ba jam'i ba ne, sunansa musanna, dual. Don haka a wajen Balarabe biyu ba jam'i ba ne, daga uku jam'i ke farawa. Amma a Hausance da a Turance biyu jam'i ne, amma a Larabce biyu ba jam'i ba ne. Mafhum? Tayyib, haka a Larabci daga uku jam'i ke farawa. To tunda aka ce jannatun, malamai suka ce to adadin aljannar da Allah zai bayar ya kai daga uku zuwa sama. So da haka sai mu duba a Ƙur'ani. A rama za ka iya nemo ayoyin da za su taimaka mana mu fahimci sun kai nawa?
ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya saka da alkhairi. A cikin Suratul Rahman aya ta 46 da 47 da 48 da 49, har ma ka matsa gaba duk magana ake yi. Muhallu shahid a waɗannan ayoyi da ka za mu iya gane adadin aljanna. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Ga wanda ya ji tsoron tsayawa gaba ga Allah, yana da aljanna guda biyu, jannatan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban? Sai ce zawata afnan. Gaba kuma sai ce wa min dunihima, koma biyun, koma bayan aljannan nan na aya na 46 nan, akwai kuma wasu aljanna guda biyu. Wa min dunihima, koma bayan biyun farko akwai ƙarin guda biyu. Mafhum? Daga aya ta 46 har ma ka je aya ta 62, wa min dunihima jannatan. To kaga ka samu waliman khafa maqama rabbih jannatan a 46, sai ka koma wa min dunihima jannatan a aya ta 62. In ka hada ga biyu can ga biyu nan, ya baka nawa? Ya baka huɗu. Kuma akwai hadisi a Muslim da yake cewa innahuma jannatani min fiddatin wa jannatani min zahabin.
Jannatani min zahabin wa jannatani min fiddatin. Hadisin iya nan na 448, cewa ana ba wa mutum aljanna biyu na zinare, aljanna biyu kuma na azurfa. Ya zama guda nawa? Guda huɗu. So da haka gidanka aljanna ba ɗaya ba ne. Kuma ka sa abin mamaki? Talakan aljanna, manzon Allah yake cewa za a bashi kaman duniya 10 ne. Dukkan abin da ke duniya ninkinsa 10, to shine talakan aljanna, shine asalin fakiri miskini dan alaro iya ku ba a baku mu samu akwai shi. To wannan a aljanna shine mai kaman duniya 10. Ba fa kaman Abuja 10 ba, ba fa kaman Najeriya 10 ba, ba fa kaman Saudi Arabia ko Dubai 10 ba, a'a, duniyar gaba ɗayanta kaman 10, to shine talakan talakawan aljanna. To da Allah akwai asarar da ta kai mutum ya zo gidan wahala duniya kuma ya barar da lahirar? Akwai wata asarar da ta kai wannan? Mutum ya zo nan ya shantake, ya sha wahala, sauro ya cije shi, ya sha ruwan kwata, kuma ya je lahira ya shiga wuta. Ba ai asara ta tabbata. To shi yasa a ka'ida duk mutum mai dabara shine ba zai taɓa yadda ya yi asarar lahira dalilin duniya ba. Ko me zai faru, ba za ka yadda ka yi sacrificing lahira ka don duniya ba. Shi yasa ko me a duniya sai ka auna shi ka ga, shin wannan zai taɓa lahira ya kawo matsala? Eh, to haƙura. Ba zai kawo matsala wa lahira ba? Eh, to bismillah. Shine rayuwar da zaka huta a cikinta. Kuma ita rayuwar duniya yar takaitacciya ce, musamman yanzu da ake mautul fuju'a. Yanzu za ka rabu da mutum sai a ce wallahi babu shi, kuma ya tafi da gaske ne. Wani abu sai ka mamakin, jiya fa mun text message, jiyan nan fa mun yi kaza, a'a mun haɗu a wurin karatu, a'a mun yi kaza, kuma ya tafi ba kuma fa dawowa. Kuma duk wanda suka tafi babu wanda ya dawo har yanzu. Cikin wanda suka tafi nan, a cikin wanda suka tafi akwai masu kuɗi, akwai masu mulki, akwai mahaddata Ƙur'ani. Sai an gyara wannan abu mai ko? A daina zama kusa da wurin, ina gani. A daina zama kusa da wurin. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Don haka inda rabbihim, a wurin mahalicinsu, jannatin, akwai aljanna, tajri, tana gudana, min tahtiha, ƙarƙashin aljanna ɗin me? Al-anhar, ƙorama. Mufradinsa sai a ce nahar, naharun, amma a nan sai aka ce al-anhar, shi kuma jam'u taksir ne, ƙorama kala kala. Aljanna mun samu kala nawa? Hudu. Ƙoraman ma ba za su gaza guda huɗu ba.
مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى، ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم، كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Wannan zai zama cikin Suratul Qital ko kuma Suratul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aya ta 15. A wannan aya za mu fahimci aljanna ɗin tana da ƙorama, aƙalla akwai guda huɗu a cikin wannan aya. Allah ya ce, "Mathalul jannati allati wu'ida almuttaquna." Kwatankwacin aljannar da aka yi alkawari ga masu takawa, kaga an ƙara dawowa lilladina taqaw din. Wacce aka yi wa masu takawa alkawari. Fiha anharun min ma'in ghairi asin. A ciki akwai wani ƙorama na ruwa, amma ba fa irin ruwan duniya ba. Kawai alaƙar ruwan aljanna da na duniya shine suna, amma bayan nan ba su haɗa hanya ba. Ruwan aljanna ruwa ne na musamman na wani asali shine ruwan VIP kenan.
Shine na aljanna. Allah ta'ala ka shayar da mu. Kuma a cikinsa ga ruwan alkausar nan wanda yake shi darajarsa ma ta daban ne. Duk wanda ya kurɓa sau ɗaya har abada ba zai ƙara jin ƙishirwa ba, har abada. Shine ruwan alkausar. Shine fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu. Akwai kuma ƙorama na nono wanda kwata-kwata ɗanɗanansa bai canja ba, ba kuma irin nonon sa da ka saba sha a nan ba. Shi wannan nonon aljanna ne, ba nonon saniya ba, nonon aljanna. Kaga kenan dangin mu Fulani sun dace da suke shan nono, tunda a cikin aljanna ma akwai nono. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Shi yasa in ka ga mutum a duniya ya damu da nono, to ka girmama shi, saboda sunna ta tabbatar duk duniya babu abincin da ya kai nono. Mafhum? Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina. Akwai wani korama kuma na giya, ba irin giyar duniya mai bugarwa ba, giyar aljanna. Ka fahimta ko? Giyar aljanna. Allah ya ji kan Kala Rawi na Kano, Tijjani Kala Rawi, ya ce in ya je aljanna wallahi ɗan giya zai zama. Kai ka ga laifinsa? Ba za ka sha ba? In Allah ya kai mu, ka duba ta ina muke mu ka gani. Mu sha ruwan mu more, mu sha nonon mu more, mu sha me? Amma in kana so ka sha giyar aljanna, kar ka sha ta duniya. Wanda ya sha giyar duniya ana haramta masa giyar aljanna. Kuma alhamdulillah ba mu taɓa shan giya a duniya ba. Amin. To da haka za mu kaifa bakinmu. Kala Rawi da ya ce ɗan giya zai zama, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, kuma ni a wuri na daidai yayi, dan Allah ne ya ce akwai ta aljanna. In kai ba za ka sha ba, shikenan sai ka koma can la'arafi ka zauna.
Allahu akbar.
Wa anharun min asalin musaffa, kuma akwai korama na zuma, ba irin zumar duniya da ake zuwa a kawo maka a hada da shuga ba, asali zumar aljanna. Shi yasa duk inda kai wa rayuwa kafa kafa ka shiga aljanna, to a can ne ake me ake kecere ni. In ka ji an ce an kecere ni, to sai an je can. Nan dole kai ta linzami, a aka za halal ne, a aka za haram ne, kana hakura. In ka je can, a can za ka baje ayarka ka more yadda kake so, saboda aljanna babu no, babu haramu a aljanna. In ka shiga komai halal ne. Ita aljanna babu wani abu na haramu a cikinta. Ba wani zaka ce ba abu zaka ce a'a kar ka yi, a'a, komai kake so za ka yi. Su magidanta kuma a ce a aljanna babu cefane, ba biyan school fees, babu gidan biyan gidan haya, babu gini, babu kuɗin gyaran mota, babu biyan tax, duka aljanna babu. Shi magidanci zai fahimci wannan ko? Yaro ƙarami kuma ka ce akwai balan-balan a aljanna, akwai shawarma, akwai remote control, akwai mobile phone za a bashi, akwai PS, duk waɗannan akwai PS 14 ko? To yaro in ka gaya mar wannan shi zai fahimta. Shi yaro idan ka faɗi waɗannan shi ne zai gane aljanna akwai ni'ima. Amma in ka ce ba ce ba ne a duniya, yana ce ba ne ne? Yana biyan haya ne? Shi yasa in kana yi wa yara wa'azi, kar ka je kana musu maganar aljanna ba ce ba ne ba kaza, ba sa fahimta. Dattawa ne in ka samu magidanta, in ka ce ba ce ba ne zai ce Allahu akbar, sai ya gyara zama ya. Amma yaro a duniya ma yana yi ne? Wani bawan Allah je wa yara wa'azi, yana ta musu wai ba ce ba ne ba kaza ba kaza, duk ba su fahimta ba. San da ya gama, wani yaro ya daga hannu ya ce, malam, ya ce aljanna ana wasa da biri? Na kusa da shi ya ce ka ce eh, ya ce eh. Ba ajin sai har kitse da murna. Shi ne ya ce in kuna son birin ma kowa za a ba shi biri. To su ni'ima ta kai ni'ima, saboda za a ba wa mutum biri ya yi wasa da shi. To kaga yaron kace ana wasa da biri, to ka gama masa ni'ima. Amma magidancin kace za a ba shi biri, to ai ko nishi mai ne. Shi kuma yaron kace ba a cefa ne, to dama a duniya yana cefa ne ne? Ba abin da ya dame shi. Zaka karkace mar ba a cefa ne, ka gaya masa abin da shi ya shafa, shi za a ba shi a aljanna.
Su kuma iyaye mata ka ce babu kishi, babu kaza, babu kaza, babu girki, babu wanke-wanke, babu kaza, sai su fahimce ka. Saboda me? Saboda hikimar ko supervision a kicin ya ishe su. So duk wanda ke ce babu shara, babu kaza, babu kaza. To in ka faɗi wannan, mace sai ta ji ni'ima. So ita aljanna komai kake so za a maka, ba wani abu da za a toki aljanna. Allah ta'ala ka ba mu. Allah ta'ala ka ba mu. Allah ta'ala ka sa muna da rabo a cikin ta. Allah ka sa muna da rabo a cikin ta. Allah ka ba mu aljanna ta firdausi, don ita aka ce mu roƙa, mu kololuwar muke roƙa. Allah ka ba mu aljannar firdausi. Allah ya sa in muka je mu riƙa tuna wannan karatun da muke a can.
Amin ya hayyu.
Ai aran ba da muka haɗa a ɗin nan lokacin da kake tafowa daga Zariya, motar ka ta samu matsala, ka ce haka ne, ashe a duniya ana samu. Ta motar aljanna babu matsala kwata kwata, ba shan mai. Ita auto ce ta hakika. In kana so ka ganka a wani wuri ne ko in ka sawwara, sai ka ji ka kaman tsuntsu, sai ka ganka a wurin, shi ke kawai sai ka ganka a wurin. Kai ka gana ka ce arama babu shan mai, sai haka yake ce, saboda shan man mota yana san yana ya musa shi. Allah ta'ala ka babu. Khalidina fiha, za a dawwama a ciki, za su dawwama a ciki. Yana cikin abun da ke da daɗi a aljanna shi da in an shiga ba a fita. Babbar jarrabawar ni'imar duniya shi ne akwai ƙarshen ta. Duk ni'imar duniya, ko ka rabu da ita ko ka rasu ka tafi ka barta, amma ita aljanna babu mutuwa a cikin ta. Rayuwar aka shiga babu ƙarshe. Abinda ba su ke cewa wai dindindin ko, to ita dindindin din ne, sai ka ƙara, saboda shi ba haushe dindindin a duniya ne, amma ita wacce sai ka yi dindindin din, babu ƙarshe kuma babu tsufa. Ba haka za a ɗauke mu a lallan ƙarshe a kai mu ba. Kowa sai an gyara halittarsa ya zama ya yi kyau, an yi panel beating ɗinsa, ka yi kyau tukuna sai a kai ka. Kuma iyalinka ma haka za a mata. In kana da wani mokaɗewa ƙarshen an shiga aljanna babu shi, za ka miƙe santa. Allah ta'ala ka babu. Ni dai Allah ya jarraba da san aljanna wallahi. Wallahi daɗin ayar yasa na gagara wuce ta. Wa azwajin, suna da azwaj. Kalmar azwaj jam'i ne na zaujun. A ka'idar Larabci fusha, standard Arabic, namiji zaujun ne, mace zaujun ne. Malaman fara'id na raba gado ne suke cewa zaujun namiji, zaujatun mace, sai a yi jam'in mata a ce zaujat. Amma a Larabcin Ƙur'ani azwaj jam'in maza ne, azwaj jam'in mata ne. So a cikin aljanna suna da azwajin mutahhara, suna da abokanan zama mutahharat, waɗanda suke tsarkakakku, an tsarkake su. Kalmar azwaj jam'u taksir ne. So jam'u taksir yana halatta ya zama na'atu nasa ya iya zuwa da mufradi, shi yasa aka ce azwajun mutahharat, ba a ce mutahharat ba, saboda jam'u taksir ne. Nan na'atu wa man'ut ne. Ina na'atun yake? Mutahhara shine na'atu, azwaj kuma shine man'ut, saboda sifa wal mawsuf ne. So sifa din mutahhara, mawsufun bi hadhihi sifa shine azwaj. Suna da mata tsarkaka, tsarkakakku. Tsarkin kala biyu ne abokanan zaman su. Maza na da mata tsarkakakku, mata na da maza tsarkakakku. Akwai tsarki hissi. In mace ce ba ta samun al'ada na mata, ba ta jinin biki, ba ta nifasi, ba ta haid. In maza ne, baya yawu ma ya zubar da shi ya bata wuri, balle kaki. Ƙari da wannan kuma ba a zuwa ba haya, babu bawali, komai a cikin yake tafiya. Saboda kamaji ba haya ka tafi ina za ka je ban ɗaki matsala ce. So babu wannan, komai ka ci kawai zai bi ciki ne. Akwai kuma tsarki ma'anawi. Tsarki ma'anawi shine ɓangare na biyu, shine kuma babu kishi, babu gaba, ba kiyayya, ba hasada tsakaninka da abokinka, babu hikidu, babu gilli, babu hasada.
Gaba ɗaya Allah zai cire. Tsakanin matanka aljanna babu kishi, babu hassada, babu hikidu. Kowace na son kowace. Haka za a zauna ana son juna. Yanzu duk me yake sa a ci baya a duniya, hassada na ciki da kiyayya. To aljanna babu ita. Duk sai an cire, sai an wanke zukatanmu. Kowa an wanke, babu koda 0.01% na hikidu ko hasada, sai a kai mutum aljanna. So in ka shiga ciki, duk wanda ke ci kana son sa, ba wanda kuma zai koma gefe gulman wani ko ya ci nama wani aljanna. Shine tsarki ma'anawi. Wa ridwanun min Allah. Bayan duk waɗannan ni'imomin, sannan kuma akwai yadda daga wurin Allah. Allah ta'ala ya yarda da ɗan aljanna. Arama, za ka iya nemo mana ko da aya ɗaya ko biyu da za su fassara mana wannan?
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر. ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan zai zama cikin wata sura, Suratul Tauba, aya ta nawa? Aya ta 72. Aya ta 72, haka ne. Muhallu shahid, wa ridwanun minallahi akbar. Duk ni'imar aljanna, Qur'ani ya ce yadda Allah ya ce na yadda da ku, ya mafi aljanna. Idan aka shiga aljanna an gama, Allah zai ce wa 'yan aljanna, ku shiga ciki, na yadda da ku, ba zan ƙara fushi da ku ba. Ku rayu babu mutuwa a cikinta, ku nemi abin da duk kuke buƙata akwai shi, ba ku rasa komai, ku yi rayuwa da babu mutuwa a cikinta. To Allah ta'ala ya ce ya yadda da kai a cikin aljanna, ya mafi aljannar daɗi. Kuma ya ce wa ridwanu min Allah akbar. Shi yasa ya ce akbar, ya fi aljannar ma girma, shi ne mafi girma. To mutumin da Allah ya yarda da shi zai fita a ciki? Za a gan shi a rana? To shi yasa yardar Allah ta fi wannan. Waɗanda Allah ya yarda da su, shi yasa aljanna za su yi buri, su yi buri, ko me suke so sai a ba su. Shine lilladina ahsanul husna wa ziyada. Ga waɗanda suka yi aiki mai kyau suna da aljanna da ƙari. Ƙarin Allah ta'ala zai zo musu su gan shi kuma yadda da su. Wannan zai zama cikin wata sura, Suratu Yunus, aya ta 26. To kaga wa ziyada, lilladina ahsanul husna wa ziyada. To wa ridwanun min Allah, akwai yadda daga wurin Allah ga 'yan aljanna, kuma wannan yadda din tafi aljanna din. Mafhum? Tayyib. Wallahu, Allah, basirun, mai gani ne, bil ibadi, ga bayansa. Duk abin da muka yi a duniya Allah yana gani. Kuma basar ɗin nan iyaye din har da iliminsa, duk abin da aka yi ba abin da ya fi ƙarfin ilimin Allah. Bil ibadi, ga dukkan bayi, bayin nan na ƙwarai da na banza, duk abin da muke Allah yana gani. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ka babu aljannar firdausi. Allah ka babu aljannar firdausi. Allah ka babu aljannar firdausi. Allah ka hada fuskokinmu da iyayenmu da malamanmu da iyalanmu da ƴaƴanmu da kowa da kowa a cikin aljannar firdausi. Na'am.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Alladina su ne waɗanda ya ƙuluna, suke faɗa ba dare ba rana, kullum a rayuwarsu, rabbana, ya mahalicinmu, innana, lalle mu, amanna, mun yi imani, faghfir lana, ka gafarta mana, zunubana, zunubanmu, wakina, ka kare mu daga azabar nar, azabar wuta. Alladina su ne waɗanda, suwa kenan masu shiga aljannan nan? Yaquluna, suke cewa, ba fa ƙalu kawai aka ce ba, yaquluna, suke faɗa, har sai a ƙarshen rayuwarsu ne sai a ce ƙalu sun ce, amma yanzu duk rayuwar shi yasa suke yaquluna, suna cewa ya Allah, su faɗa da baki, su yi imani a zuciya, su aikata a gabbai, biyu ya shiga ciki. Shine yaquluna rabbana innana.
Kullum suna cikin zuciyarsu ta yadda da Allah, gabansu suna aikin Allah, bakin suna faɗan Allah. Shine alladhina yaquluna rabbana, kullum haka suke yi. Wannan kuma yake nuna mana muhimmancin addini, cewa shi musulunci ba a yin sa part time, dole sai dai full time. Wannan yaquluna rabbana iya nufin full time, musamman baka san yaushe ne mala'ikan mutuwa zai zo maka ba. In kana part time, kaddara ka ajiye shi a gefe ya zo maka. Ko ina kake a duniya, dole zama addini yana gaban ka. Ba a yin sa part time, full time. Shine alladhina yaquluna rabbana innana amanna. Amanna ɗin nan shine sun yi imani da Allah. Yaquluna, suna faɗa dare da rana, shine sun tabbata a kai, sun dawwama, suna da me? Suna da consistency a kai. Zaka ba mu aya kenan.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Wannan cikin Suratul Fussilat, aya ta nawa? Ta 30, daga 30 ya fara zuwa 31 har da biyu. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. To da shine hakikanin in alladhina yaquluna rabbana innana amanna, sun yi imani da Allah. Yaquluna nan sun dawwama akai, ba su yi part time Islam ba. Shi yasa ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, ba part time suka bari, suka faɗa suka tabbata akai. Allah ya ba mu ikon yin haka. Faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu Allah. Ya Allah ta'ala, ka gafarta mana zunubanmu. Kaga masu imani suna tabbatarwa da cewa suna zunubi. Shi a musulunci duk imaninka da Allah za ka yi kuskure. Dole mu amince da cewa a musulunci mumini yana kuskure. Amma menene nasara? Shine Allah ta'ala yana yafe masa saboda alkhairansa sun yi wa kurakuran fintinkau. A aƙida ta sunna, karantarwa annabi da sahabbai, hatta sahabbai sukan yi kuskure. Amma me yasa ba a tsaya a yi magana akan kuskuren su? To mutum ne ya yi alheri miliyan 1 sai ya kuskure ɗaya. Ya dace a kalli kuskuren a manta da alheri miliyan? To wannan shine ka'ida. Ba a kallon kuskuren su don alkhairan sun fi yawa, kuma na biyu tun suna duniya Allah ya yafe musu kuskuren su. Ya ce waɗannan ya yafe musu. To shi yasa faghfir lana dhunubana, masu imani masu takawa suna cewa Allah ya gafarta musu zunubansu. Az-zunub jam'i ne na zambun, zambun guda ɗaya. Zunub jam'u taksir ne. In an ce zunub, yashtamilu kaba'ir dhunub was sagair, da kaba'irai da ƙananan zunubai don sun shiga cikin zunub. Mumini yakan yi zunubi, yakan iya yin saga'ir, wani lokaci shi da yakan sa ya fada ma kaba'iri, duk yana iya faruwa ga mumini. Amma menene? Baya jin daɗin abin da ya kuma yana tuba zuwa ga Allah da gaggawa. Mafhum? Tayyib. Shi yasa idan ka duba sharuɗan tuba, ai za ka ga Allah ta'ala ya bayyana ƙarara cewa yana yafe musu kuma yana karɓan tubarsu. Har ma za ka kawo aya ka ɗauko ko Furqan.
إلا الذين تابوا من إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Aya ta 69 da ta 70 a cikin wace sura? A cikin Suratul Furqan. Gabanin ita wace ce ayar bayan? Wa zai iya kawo aya ta 68 ɗin? Walladina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, sai ce wala yaznun. Amma masu imani bai ke bayani, sai ce wala yaznun, sai amma sai ce wa may yaf'al dhalika yalqa athama. Duk fa bayan ya kira masu imani ne, sai ce yudha'af lahu al-azabu yawm al-qiyamah wa yukhlad fihi muhana, sai ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Zaka a musulunci mumin yana iya yin zunubi. In ka ɗauka wai yanzu kai musulmi ne ba za ka yi zunubi ba, ka yaudari kanka. Dole za ka yi, amma me ake so ka yi? Kana yi, ka yi nadama, ka tuba zuwa ga Allah, ka kuma tabbatar duk abin da ka tuba ba ka komawa zuwa gare shi. To wannan shine muhimmi. Wakina, ya Allah ka kare mu daga ne azaban nar, azaba ta wuta. Kaga faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. Shi yasa Allah ta'ala ya ja hankalinmu akan mu yi iya ƙoƙari. Qul ya ibadiyal ladina.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Wannan zai zama cikin Suratul Zumar ne ko? Aya ta nawa? Ta 53. Kul, Allah ya ce ka ce musu ya ibadiyal ladina. Kaga ya ibadiyan nan na menene? Allah iya nuna suna da imani, ya jingina ya ce bayina, ai daraja ce gare su. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kar ku taba cire tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah, lalle Allah ya gafiru dhunuba jami'an, dukkan zunubi Allah ya yafewa. Shi fa a musulunci idan ka yi zunubi aka rubuta littafin zunubinka, ka yi zunubi 700,000, sai ka cika sharuɗan tuba, ka tuba, Allah ya yafe maka. Idan aka kankara zunubi 700 ba za a barka ba, sai kuma a rubuta maka lada 700. Shi ne fa'ula ayoyin da arba kawo, fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Adadin mai munin da aka yafe shi ne za a rubuta maka adadin lada. Ka duba adalci da musulunci da tausayi da jinkai. Ba wai za a share a barka ba ne, a an share zunubi 700,000 sai a rubuta lada 700,000. Akwai wanda ya zo gaban fiyayyen halitta ya gama sheke ayarsa ya yi komai, sanda ya tsufa sai ya zo ya musulunta, yana tashi zai wuce akan dabbarsa ta taka rami ta jefa shi, ta taka shi ya rasu. Manzon Allah ya ce amalun qalilun wa ajalun kathir. Kuma dan ƙaramin aiki yanzu ya shiga musulunci an yafe mar komai, an canza zunuban sun zama alheri, kuma yanzu ya rasu shikenan. Sai ina insha Allah aikin dan kaɗan ga ajali nan babba. Wai rabo da babbe tsuntsu daga sama, shi da rabonsa yake. Shi Allah ta'ala ka duba rahamarsa, mumin yana kuskure, mumin yana iya yin saga'ir zunub, wata ran shaitan yakan iya jefa mumini cikin kaba'ir, amma me yake yi? Zai tuba da gaggawa kuma ba zai koma ba. Shi yasa hatta rayuwar sahabbai in ka duba za ka ga sukan yi kuskure su tuba zuwa ga Allah. Duk da wannan kuma tun a duniya Allah ta'ala ya ce ya ba su aljanna. A cikin yan adam ba ma'asumi, ba wanda zai ce shi baya kuskure. Duk mutanen duniya kowa yana da yana kuskure. Abinda ake so alkhairanka su yi kurakuran fintin kan ya zama bi ko a ga kuskure ɗaya za a tuna alheri guda 10, alheri guda 20, sai kuma a samu kuskure ɗaya. Wai wa man zallabi turja sajayahu kulluha ko kafal mar'i nubulan an tu'adda ma'ayibuhu. Wane ne za a waye gari a ce a duniya bayi da kuskure?
Malamai suka ce ya ishe ka daraja idan kurakuranka suna iya irguwa a irga su, to kayi nasara. Yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza na kuskure sun irgu, eh, to ai kayi nasara. Wani yana da kurakuran da ba ma su irgu ba gaba ɗaya. So da haka mu'minai ke addu'a da cewa faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. In Allah ya kai mu gobe za mu ƙara siffofin mu'minai lilladina taqaw ɗin nan da as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Gobe in Allah ya sa muna cikin rayayyu za mu tashi akan wannan. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى.